'Yar karuwa, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Banafsha sosai ta ji tausayin Umaima. Dr. Arshan kam dama Umaima bata ce masa komai ba, kuma yayi juyin duniya ta ƙi faɗa. Yaya Danish yayi nasa taƙi. Haka Abba ma. Ƙarshe rufe kanta ta yi a ɗaki. Banafsha cikin damuwa ta wuce gida. Bunait tambayanta yayi, menene ya samu Umaiman? Banafsha tana hawaye ta faɗa masa komai. Da mamaki yake tambayanta. Daman maman Umaima ce ta amsa masa. Shi ma gaskiya bai ji daɗin abin ba. Amma insha Allah za a san yacce za a yi. Alƙawari ya ɗaukar wa Banafsha kamun bikin Umaima. In Allah ya yarda, Umma za ta fito. Sai lokacin Banafsha ta ɗan saki ranta. Yau ma saboda gajiya Bunait ya ɗaga wa Banafsha ƙafa. Da kuma yanayin da take ciki. Bacci ma da wuri suka yi shi. Nusaiba da nata mijin suna ɗakin Mami suma suna rayuwansu. Washe gari Bunait da Abid suka fita. Sai sannan Nusaiba ta samu damar magana da Banafsha. Sosai ta bata shawara akan ta gyara. Banafsha ta tabbatar mata insha Allah za ta gyara. Sannan suka shiga gidan Abba suka gaisar da su. Ya musu nasiha tare da ƙarin faɗa da fatan alkhairi. Da addu'an Allah ya albarkaci karatun nasu. Sannan suka shiga wajen Ummu. Nan ma hakan ne. Sannan suka wuce wajen Umaima. Da ƙyar Banafsha da Nusaiba suka lallami Umaima har ta biyo su gidan Mami. Lokacin kuma sai ga su Bunait da Dr. Arshan. Hiransu suka dinga yi duka. Suna jan Umaima da hiran a hankali har ta ɗan sake. Amma sai da Dr. Arshan ya mata raɗa a kunne da idan bata yi sake ba zai nutsar da ita, ba ruwansa da su Banafsha. Kuma ita ta san irin nutsarwan, shi yasa ta yi shiru, don zai aikata abin da ya ce ba ruwansa. Sai da lokaci ya ja sannan Umaima ta koma gida. Masu gida kuma kowa ya yi ɗaki da matarsa. ACM dai har yanzu bai taɓa ta ba. Banafsha kuma har ta fara tunanin ko wani abin ta masa, sai ta fara damun kanta. Kar dai har ya gama ɗaukin nata ya gaji da ita da wuri haka. Lallai ga maganan Umaima ya fito. Ai ta san hankalinta ta yi. Ta bari, amma sai zuwa gobe. Idan bai yi komai ba, da kanta za ta yi. Tun ba a yi nisa ba, hankalinsa zai bar kanta. Washe gari da sassafe, Kaftin Abid da Nusaibarsa suka kama hanyar komawa Jimeta. Bayan sun yi sallama da Umaima da Banafsha. Don su Banafsha ba za su bi wajensu ba. Daga nan za su wuce Lagos. Da ACM ya fita tare da su Abid. Kamun ya dawo, ta cakare. Arnan haɗaɗɗen wanka. Yana dawowa kuwa ya susuce. Daman kwana biyu yana daurewa ba a haɗu ba. Banafsha shagwaɓa ta saka masa tare da masa wasu abubuwa wanda ya ankarar da Bunait abin da take buƙata. Yana dariya ya ce, "Wifey, ki faɗa min da bakinki kina buƙata na, zai fi mini daɗi." A hakan dai suka lula duniyar masoya. Suka kwana suna abu guda. Washe gari suka tattara bayan sun sallami Abba. Suka wuce Jimeta. Ba su bi wajen su Nusaiba ba kamar yadda suka faɗa musu. Suka wuce Kano kawai. Direct gidan Papi suka yi. Bunait ya ce su yi sashen Mami. Banafsha ta ce ba ta san zancen ba. Sashen Mom za su yi.
Haka ya biye mata don shi yanzu kwanko ne kawai Banafsha ke da shi, sai abin da ta ce. Momsi da mamaki take bin Banafsha da kallo tunda suka iso. Ko amsa sallamansu ta gagara sai da suka zauna. Sannan ta kalli Bunai, ta kalli Banafsha ta ce, "Wannan ce matar taka?" Jinjina kai Bunait ya yi, ya ce, "Eh Mom, ita ce surukar taki. Ita ce farin cikina, ƙanwata, matata." Ɗan kallonsa Mom ta yi, ta ce, "To uban 'yan ayi ba a bari ba, na ji ai, na san ita ce farin cikinka, tunda babanka ya ce kada na maka magana." Banafsha kai a ƙasa cikin girmamawa ta gaishe da Mom. Ga mamakin Bunait sai ya ga ta amsa har da murmushinta. Tana faɗin sannunsu da ƙoƙari. Ai ta ga ita ta zo ta ɗaya a musabaƙan jiha da jiha. Abin ya mata daɗi. Allah ya ba su zaman lafiya. Ai bata san ita ba ce. Tunda ta ga yarinyar take addu'an ina ma a ce ita ce uwarta. Ashe ita surukarta ce. Sosai Mom ta nuna jin daɗinta na ganin Banafsha ce surukarta. Bunait yana ta washe baki. Ya faɗa mata daga bikin yaye su a Tahfiz ɗin ma suke. Mom ta musu sannu da hanya. Sannan Bunait ya miƙe ya ce ta zo su tafi wajen Mami. Amma Banafsha ko motsawa ta ƙi. Sai da Mom ta ce ya tafi abinsa tunda ta ƙi. Sannan ya fice ya tafi sashen Mami. Mom kuwa hira ta dinga jan Banafsha da shi. Ba ruwanta da surukutanta. Tana faɗa mata ita ma mamarta ce. Ta ƙara mata nasiha da kuma ba ta haƙuri da halin maza. Ashe Mom ma ta gari ce. Sai da suka gama sannan ta ce ta gaishe da mamanta. Sannan Banafsha ta tashi cikin ladabi ta yi wa Mom sallama ta fice. Ta nufi sashen Mami tana shagwaɓe shagwaɓen fuska. Bunai gaisawa suka yi da Mami tana masa fara'a. Bunait na bata labarin movie tana murmusawa. Har Fafi ya fito ya same sa. Amsa gaisuwansa ya yi tare da saka masa albarka. Suna tsaka da hira, kira ya shigo wayansa. Ya tashi zai fice, sai ga Banafsha na shigowa. Fakan idon su Fafi ya yi, ya shafa mazaunanta. Sannan ya wuce kaman ba shi ya yi ba. Banafsha ta shigo kanta a ƙasa. Suka gaisa da Fafi, sannan ya miƙe shi ma ya fita. Don uwa da ‘yarta su gaisa. Sai fitan Fafi, sannan ta gaida Mami, ta amsa tana tambayan gajiyansu. Bunai sai da ya gama wayan sannan ya koma wajen Mom. Nan ta kuma masa faɗa akan ya kula da yarinyar nan. Ai tun da ta kalle ta a TV tana karatu, soyayyen yarinyar ya cika mata zuciya. Dama buri take a binciko idan bata da aure ya auro ta. Tunda ma ita ce matar tasa, to Allah ya ba su zaman lafiya. Bunait ya amsa da amin tare da cewa, "Mom, don Allah ina kika je? Mom, me yasa kike yin haka? Mom, baki san kina ɗaukan alhakin Fafi ba ko? Idan bai yafe miki ba, Allah babu ke babu jin ƙamshin aljanna. Ba ke ba rahamar Ubangiji. Allah ya baki miji mai haƙuri, masha Allah. Amma Mom, kin yi wasa da damarki. Duk da Allah ne ya nufe sa da ƙara aure. Yanzu an samo mai hankali, kuma kina kan wasa da damarki. Idan wannan ta kuɓuce aka kawo miki bala'i da masifa gidanki fa Mom. Allah na tabbata da ke ce da General to ba za ki iya zama da shi ba. Dan sosai Momsi ke ƙoƙari. Don Allah Mom, ke ma ki rage wasu abubuwan. Komai ya wuce, Ki kwantar wa Fafi da hankali. Fafi na ƙaunar ki fiye da tunani. Dan wallahi da ko ni ne Mom, zuwa yanzu zan sallame ki. Dan Allah ki gyara kamun lokaci ya ƙure miki. Ya ƙure miki. Mutuwa ake yanzu, babu alert. Idan Fafi ya tafi ya barki, gyarawanki a lokacin marar amfani ne. Dan ba jin ki zai yi ba, balle ya yafe miki. Sannan lokacin ne asalin lokacin nadamanki. Domin ba za ki samu kwatan haƙurin Fafi ba a zamanin yau. Idan kuma ke kika tafi kika bar sa, to nan ma cikakken nadama za ki yi, wacce ba ta amfanar da rai komai. Don kin riga da kin gama wasa da duk daman da Allah ya baki, da baiwan nisan kwana. Domin wasu a ranar da suka zo duniya, a ranar suke komawa. Wasu ma ba sa zuwa da rai. Don Allah Mom, kada ki zammana cikin shagalallu waɗanda ranar gobe za su yi da na sani mara ido. Kada ki zama cikin waɗanda za su yi tunanin a kawo su duniya su aikata aikin alkhairi ko ɗaya ne ko na sakan guda ne. Mom, ki ribaci lokacinki, ki kuma ribaci rayuwarki. Don Allah ki gyara, Mom. Nannauyan ajiyan zuciya Mom ta sauke tare da cewa, Bunaid, ina gyarawa. Ina ƙoƙarin yaƙi da zuciyata. Duk da na san ina aikata ba daidai ba. Amma duk komin yaya bana bari na ha'inci Fafinku ko kuma na ci amanarsa. Wallahi kaga ko su Hajiya Turai da Hajiya Bushira, abin da ya raba ni da su kenan. Sun dage sai na kauce hanya, sai na saɓa wa mahaliccina. Don Fafinku ya ƙi aure. Akan maganan zuwa wajen boka na rabu da su. Da kuma sai na kula wasu mutanen a waje da aurena. Na san bana kyautawa, amma kuma ina kiyayewa. Sannan son Fafinku da kishinsa shi ya sanya ni barin gidan nan a ranar walima. Domin kada ma zuciya ta ɗebe ni, na yi abin da zan sa ya ji kunya a gaban jama'a, ko ni na ji kunya. Shi ya sa na yi tafiya na. Sannan a wannan tafiyan ba inda na je, ko Kano ban fita ba. Ina nan a cikin Kano, a gidan mahaifiyar wani abokin babana. Kuma ko zamana da ita, shawara ta dinga bani da kuma nasiha. Na jima ne kawai domin na baiwa Fafinku damar cin amarcinsu, su fahimci juna sosai da matarsa. Amma in Allah ya yarda, na maka alƙawari zan gyara, Bunaid. Na ji daɗin da ka faɗa mini gaskiya ka kuma nusar da ni ita. Hakan ya tabbatar mini General ya yi wa yarona tarbiyya mai inganci, kuma ina alfahari da hakan. Allah ya saka masa da aljanna. Amin Mom, Bunaid ya faɗa cikin jin daɗi, yana murmushi. Yau dai Allah ya amshi addu'ansa. Mom tasa ta karɓi laifinta, kuma ta yarda za ta gyara. To alhamdulillahi. Nan suka ci gaba da hiransu. Bai wani cika sake jiki sosai da Mom ba, tunda ba su wani saba ba. Amma yanzu da ya mayar da hankalinsa akan matarsa, shi maganan ne kuma ya ga faranta wa mahaifiyarsa don ya faɗa mata gaskiya. Sai ya zage suna hira cikin nishaɗi. Abinda a zamanin yau yaranmu da iyayenmu da yawa aka rasa kenan. Wasu iyayen ɗan da suka haifa wai bai isa ya faɗa musu gaskiya ba, raini ne. Abin
Bayin Allah, mu gyara lamuranmu. Banafsha ta ce, "Gajiya alhamdulillah mami na. Su Ummu, su Abba, Su Umaimati, kowa da kowa na gaishe ki, har matar babban yaya. Masha Allah, ina amsawa Fadima. Ina addu'a Allah ya albarkace ki, ya kuma albarkaci karatunki. Allah ya baki dama da ikon aiki da shi. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu. Allah ya sa karatun naku na tsoron Allah ne. Amin mami na. Mami ta ce, Banafsha, don Allah ba don ni ba, ki yi amfani da wannan karatun wajen zama lafiya da yi wa mijinki biyayya da haƙuri da shi. Maza sai haƙuri, sai kana lallashin zuciyanka. Duk soyayya to fa akwai saɓani na yau da gobe. Tunda ko harshe da haƙori wata rana suna saɓawa, kuma akwai sharrin shaiɗan. To ina so ki riƙe Ƙur'ani, ki dage da addu'a sosai. Allah ya ƙara muku zaman lafiya, ya ba ku zuri'a masu albarka. Sannan Banafsha, ki ƙara gyara halinki. Kada na ji, kada na gani. Ki ƙara ɗaura ɗamara, ki zage damtse wajen neman aljanna. Banafsha murya a sanyaye ta ce, Insha Allah mamina, zan yi abin da kika ce. To Allah ya muku albarka duka. Allah ya taimaka, ya ƙara zaman lafiya, ya kaɗa duk wata fitina. Idan kun tashi tafiya, sai ki ɗauki tarkacenki ko? Sannan ki kira mai martaba, ki masa ya jikin Adda Habiba. Yanzu haka ƙafafuwanta babu, hannu guda babu, gudan ma ciwon ya kama sa. Sannan ki je wajen surukanki ki gaishe ta. Ko me za ta ce, ko za ta yi, ba ruwanki da tanka mata. In dai kina son zama lafiya da mijinki. Murmushi Banafsha ta yi, ta labarta wa Mami yacce suka yi da Mom. Mami ta jinjina kai cikin jin daɗi tana addu'an Allah ya ƙaro rufin asiri duniya da lahira. A taƙaice Banafsha da Bunaid a Kano suka wuni, kuma rabin zamanta wajen Mom ne. Don Mami sai yanzu ma ta ji tana ɗan kunyan 'yar fari. Daga baya kenan Mami, wai sadaka da bazawara. Sai da suka yi sallan magarib suka tattaro suka kama hanyar Lagos. Bayan nasiha da suka sha wajen iyayen nasu duka. Awa guda ne ya kai su Lagos daga Kano. Da yake a jirgi ne. Gidansu suka wuce direct. Banafsha daga shiga watsa ruwa shikenan Bunet ya biyo ta. Wai yau a toilet za a yi. Ai ta gama huce gajiya a Kano. Banafsha bata musa masa ba, tunda ta san in dai bata yi musu ba, bata jin zafi sosai. Kuma yanzu ta fara jin canjin yanayin abun. Bayan sun gama soyayyarsu, suka yi wanka suka fito. Ba su tsaya jiran cin abinci ba suka kwanta huce gajiya. Washe gari suka je gidan Janaral. Sosai Janaral ya ji daɗin yacce ya gansu. Sai sannan hankalinsa ya ƙara kwanciya na auren da ya haɗa. Daman ya baiwa Bunaid auren Banafsha ne, don ya san insha Allah za ta samu farin ciki a wajensa. Kuma shi ne yake tunanin ba zai taɓa goranta mata wani tabo na rayuwanta ba. Zai kula masa da Fadimansa sosai. Gatan da bata samu a wajensa ba a matsayinsa na mahaifinta ba da tana yarinya. To ya tabbata Bunaid zai mata fiye da shi, musamman da take matarsa. Janaral ya kasa ɓoye farin cikinsa, sai albarka yake saka masu. Momsi ma sosai ta ji daɗi. Da Banafsha ta tafi wajen ƙannenta, sosai Momsi ta ƙara yi wa Bunaid faɗa. Janaral kuwa sai dai ya murmusa cikin farin ciki ya ce, ai Banafsha za a yi wa faɗa ba ɗan gidan Janaral ba. Don ya san Bunaid yana kula da ita yanda ya kamata. Gashi har ta ƙara murmurewa tana kyau. Momsi dai sai murmushi take. Ta ce Janaral na goyon bayan yaronsa. Janaral kuwa ya ce gaskiya ce ai. Bunaid da ke zaune yana jin su, yana murmushi ya tabbatar wa Momsi insha Allah zai yi duk abin da ya kamata su zauna lafiya. Soyayyan Janaral da matsayinsa ke ƙaruwa a zuciyarsa. Yana jin zai zauna da Banafsha ko da kuwa me take masa, ko don albarkacin Janaral. Bayan Bunaid ya bar gidan, General kiran Fadima yayi, ya yi mata nasiha sosai ita ma. Ya jaddada mata da ta bi mijinta, ta yi haƙuri. To masu sauraro, bari mu dakata.